Abin da ya kamata mata ku gane cewa ba ita sai dai kawai idan mijinta ya samu, matar da take takaba ba ta zuwa aikin hajji. Ya kamata mu san wannan. Ya kamata a san wannan. Mata, kin san ba mu san me mata kaba ba kwata kwata. Ke mata kaba, idan kina takaba ko mahaifinki ne ya mutu ba za ki ba. Karewanta kenan. Amma yanzu Hausawa ne suka samo ta masifa, dan masifa nake kiran shi kullum. Sai ki ji an ce wai takaba wai kwana 40 ne. Wai wata 3 kuma shi kuma idda ne ba. A ina ka samu wannan? Don Allah ku taimake ni da karatun nan, ku taimake ni saboda mu karu. Ina ne kuka samu wannan mata? Takaba kwana 40 ko? Idda wata 3 ko? Ina kuka samo? A ina kuka samo wannan karatun? Eh, haka suke faɗa ai. A kwana 40 ta fita bazar bazar, wata ta yi make up. Wata ta yi make up mata, wata ta yi make up. Ni na san wanda ta yi kwana 40, a cikin sauran kwanakin ma wani yana neman ta. Wannan after 40 days ba ana neman ta. Saboda tsabaragen batan basira da rashin sanin meye takaba. Wata ibada ce wanda ake yin ta kwana 130. A kwana 130 din, yanda kika cika kwana 130 din, ba ranar ke fita ba sai washe gari. Takaba wata ibada ne wanda take kusanto mace da Allah, ya tuna mata Allah, ta san cewa Ubangiji rahama yanda ya ɗauki mijinta zai iya ɗaukar ta. Takaba ne wani ibada ne wanda ba a masa kwalliya. Sutura, zaki nema sutura ki ajiye, zaki iya samun biyar ma har shida zaki iya samu ki ajiye, amma dai kan sutura ya zama mai design da zai fito da kyanki. Wasu malaman suna ce hatta kitso ukun nan da ake, kitso huɗu ma ba a so a sai dai ki kumbushe yanda fuskan ki ma ba zai kyau ba. Ba a sa kwalli, ba a sa fauda, ba a sa turare, ba a wanka da ba shafa mai mai kanshi, ba wanka da mai da sabulu mai kanshi. Muna ganewa? Takaba ba a shiganta, ba a fitanta. Yanda Allah ya tsara, ran da mijinki ya mutu, aka ce miki mijinki ya mutu, to kin shiga takaba. Ba zuwa ake wata tsohuwa ta zo ta miki wanka wai an shiga takaba ba. Ba wani wanka da wani salatin takaba da wani addu'ar takaba. A zo a ce ki zauna ki miƙe kafa, a ce kujeranki ba za a hawo, butanki ba za a taɓa ba, takalminki ba za a sa ba. A ce ki kai ta kallon gabas a wurin. Na je na samu wata mata ta yi sati ɗaya, wata nurse, ba na mantawa. Na je na same ta, ido ya yi kafa ya sintin sintin zai gani. Na ce mata, "Haba anti, ya na ganki kin zauna kafa ya kumbura?" Ta ce, "Ai tunda baba ta ce min zauna ban tashi ba." Na ce mata, "Tashi." Na ce, "Tashi." Baba ta zo. Kika ce tashi? Na ce ta tashi baba. Babu wani irin karatu ne wannan. Na zauna, baba ba ta ce, "To ni dai ban sani ba." Na ce, "Baba, ai wannan wahala, mutum ya zai kwana 130 tana haka, sai dai ta je bayan gida ta dawo, ai na wannan za ta yi." Wani ta kwanta ce, "Tashi kawai, kurwan shi ya shiga jikin ki, tashi." Ta ta hanya ta kwanta fa. Mun gane wannan? Fita da zaki kina takaba shine wanda ba za ki samu abinci ba. Kin rasa wanda zai baki abinci, kun ga dole ta ci abinci. Za ta iya zuwa in tana wanke wanke da shara, shine yake bata abinci, za ta iya zuwa. Mun gane wannan? Idan aiki zai taba ta misali, shine wanda zai ciyar da ita, za ta iya. Domin saboda ceton rai. Amma idan za a ciyar da ita, batta da matsala. Gidan mijin kuma da ya mutu, a wurin ake so mace ta yi takaba. Mun gane? Takaba ana so ki dinga istighfari, hailala, karatun Qur'ani, kina kusanci da Allah, ba surutun duniya ba, ki ta baza maganganu anyhow. Takaba ba a sa kina kallon abubuwan sharholi, amma yanzu misali ana da Sunna TV, ana da Wisal, ana da Africa TV, ana da wai wa'annan duk ake karanta da musulunci. Kina takaba zaki iya kallo, zai sa miki nutsuwa, don wa'azi ake yi. Haka ne ko ba haka ba ne? Zaki samu nutsuwa, ba ki ta surutu barkate barkate, ki ta abubuwa barkate ba. A'a. Zaki wanka amma da sabulu mara kanshi. Ba wai an ce kina takaba ki ta wata, wasu ba sa wanka ba sai juma'a juma'a. Ko baba? Baba ta sani. Juma'a juma'a ake wanka. Idan ba juma'a ba, ba za a yi wanka ba. Duk ba haka ake yi ba. Mun gane? Takaba wata 4 ne da kwana 10. Mun gane wannan? Wata 4 da kwana 10 shine bamu 130 days. Allah ya sa mu dace. Akwai wata tambayar? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ban ji ba. So uku. Eh, gaskiyan al'amari idan aka ce miki infections ne, infection yana nan iri-iri ai. Mun gane? Infections yana nan iri-iri. Mun gane ko? Akwai abubuwan da yake sa infections din sai a asibitin ba su yi treating ba. Yayi correcting?
Idan mai yi ne ta same ni na gama darasin nan, mu yi magana da ita bayan darasin nan. Kin ji? Mai problem ɗin mu yi magana da ita bayan darasin nan. Akwai tambaya? Akwai tambaya? Sallu ala nabiyul karim. Kafin mu yi addu'a, mata, Allah subhanahu wataala muna ƙara godiya masa cikin ikonsa da da kudurarsa da ya sa muka wayi gari a cikin watan Ramadan. Abin da ake nufi da watan Ramadan, wata ne wanda yake ƙona zunubai. Ramadan ko shine wata wanda yake ƙona zunubai. Ki imagine Allah ya baki opportunity, files ɗinki na zagi, na ƙarya, na ha'inci, zalunci, hasada, ga files ɗinki lodi yana nan. Sai Allah ya baki opportunity kika wayi gari a cikin watan Ramadan. Watan da Allah subhanahu wata'ala yake buɗe ƙofofin aljanna, ya buɗe rufe ƙofofin jahannama. Watan da Allah subhanahu wata'ala yake ninke lada ninkin ba ninki. Watan da yafi kowane wata, watan da yafi daraja a cikin kowane wata. Watan nan a shi ake samun Lailatul Qadr. Watan nan a shi aka saukar da Alkur'ani mai girma. Wata ne wanda mala'ika Jibril yake zo suke zuwa suke karatun Alkur'ani mai girma da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wata ne na ibada, wata ne na samun lada, wata ne na sadaka, wata ne na kwanciyar hankali, wata ne na zumunta, wata ne na soyayya, wata ne na yafiya, wata ne na ajiye fushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka neme ki faɗa kina azumi, ki ce kina azumi, ki ce ina azumi. Ana son mai azumi ta zamanto mai nutsuwa, ana son mai azumi ta zamanto mai taimako, ana son mai azumi ta zamanto mai yafiya, mai azumi ta zamanto mai karatu alkur'ani, mai azkar, mai azumi ta zamanto mai ibada, tana karanta abin da za ta iya. Taimakon nan mu yi ƙoƙari mu taimaki kawunan mu, mu taimaki dangin mu, mu taimaki makota, mu taimaki al'umma. Sa'annan mu sani cewa wannan rashin ci da ake fama da shi, a ce wai a'a babu ci babu kaza, wallahi jarabawa ce daga Rabbul Izzati. Ki gyara halin kin gyara nawa. Mu yawaita istighfari, mu yawaita yafiya, abubuwa da dama mu sauke. Kar ki bari a rayuwa a zo ana samun ki da wata laifi. Ƙawarki tana nan, kishiyarki tana nan, makociya tana nan, danginki wanda kika samu matsalar su, ki kaskantar da kanki, yayi ki yi ƙoƙari ku yafe wa juna. Na faɗa, na sake na faɗa, ina faɗa kowane majalisi idan na zauna wannan Ramadan, abubuwa guda uku su suka ja mana masifan da muke ciki na sabon Ubangiji a yau. Na farko shine girman kai, na biyu shine kwaɗayi, na uku shine hasada. Wanda dukkan wannan shedan shine wanda ya fara da girman kai lokacin da aka ce wa waye sujada, yayi wa Annabi Adam sujada, ya ce an halicce shi da wuta, shi kuma an halicce shi da yumɓu, ba zai masa sujada ba. Girman kai ko. Na biyu shine kwaɗayin da shedan ya sa Annabi Adam ya kwaɗayin ya zama mala'ika, ko ya bashi itace ce ci ko. Sannan na uku shine ƴaƴan Annabi Adam ɗin, Habila da Kabila, wanda ɗaya ya kashe ɗaya saboda ɗaya an karɓa baikonsa, ɗayan ba za a karɓa ba. Shedan ne kuma ya zo nuna masa yadda ake kisa. Yau abin da muka tattaru a kai kenan: kwaɗayi, hasada, girman kai. Duk abin da kika ga yau ta mun abu, ce mata Allah ya baki haƙuri, ki haƙuri, cikin ikon Allah zai wuce. Kar mu riƙa ɗaukan abin da yake zuciyarmu muna amfani da shi akan wani laifi. Ƴaƴanmu yana faɗa da kishiya, ki koya musu yi mata rashin kunya, gobe zai dawo kanki, wallahi zai dawo kanki. Irin haka muke yi yanzu. Idan mamanki tana da matsala da wata, kina zuwa hatta a sallah a jami'i ana gani, sai kiga ba sa son su taba ki, suna haka haka a jami'i a sallah ba su a taba ki. Ana zuwa sai kiga suna tura mata baki, ba za su gaishe ta ba. Gaisuwa wannan na musulunci ba za a yi ba, sai a wuce. Kan kike wa yanzu ke za ki zo a wayi gari mizanin ki ta yi ƙasa saboda masifa da bala'i. An ce a yi sadaka, ki duba marayu da ba kina da kayan sallah guda uku, guda huɗu, ɗauki ɗaya ki ba ma marayu mana sabon. Dole sai mun je mun ba su rubabbe? Yanzu suna sawa ya yage a gidan kuna. In an ce a yi sadaka, ni abin nan yana damuna. Duk lokacin da aka ce a yi sadakar marayu, sai ki ga zo ana ɗaya wani jakajakan kaya ana kawo. Saboda girman Allah, menene haka? Kina da kaya guda 10 10, ba za ki iya ɗaukar ɗaya ki sadakar ba? Ba za ki iya ba? Wayannan mutanen yan gudun hijiran nan da suna nan, aka zo wata zaki samu ga gudun hijira, ga tashin hankali, ba za mu taimake su ba? Mu gyara hali fa, mu zauna da mazajenmu da zuciya ɗaya, mu yi musu addu'a cikin wannan watan Ramadana, mu sa Allah a gaban mu. Wallahi kwanakin mu yana karewa. Idan mun ga alamun tashin kiyama ƙanana duk sun bayyana, ƙasa ya tushe. Da kafin a ce ki je Gombe ko ki je Jos, tafiya ne na tashin hankali. Amma yanzu kin fita da Rasulullahi, har kin je Jos kin dawo, na je na dawo, kin je Gombe kin je kin dawo, nan da nan kin je kin dawo. Mutuwa kamar ana danna a kashe wuta a kunna wuta, haka ake mutuwa. Mutuwa a danna wuta a kashe. Ke kina ganin kin tsira, ni ina ganin na tsira. Ashe ba za mu duba mu gani cewa wannan watan da muke ciki ga mutane suna kwance a asibiti, wasu wallahi da bakin su ba za su iya magana ba, suna nan asibiti babu hankalin ma, amma ga Ramadan ya same su ma. Ke kin samu na kabari suna nan, da za a ba su opportunity su fito, wallahi da sun gode.
Sallah idan zaki mu je makarantar masallaci, za mu je sallah nan gulma, mu je muna gulma a masallaci, a daidaita sahu, kina gaba kina baya. A ce a daidaita sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam jera ƙirji yake yi sai yayi level a sallah. Ke ba za ki ba? A ce a gyara, ki je in za ki bacci ki yi a gida, ki bar masu sallah su sallah baiwa Allah. Wata ta zo tana bacci tana sake wa mutane iska. Ta sake iska ana sallah tana sake musu wari. Wani wulakanci ne wannan. Tsakanin da Allah mu ji tsoron Allah. Wallahi mu ji tsoron Allah. Za mu zo yanzu an gama a natsa saboda wannan yunwa da kishin ruwan na ibada ko mun natsu sai an gama kina Allah Allah azumi ya kare kina kulle kulle. Wani a cikin watan azumi take zuwa wurin boka. Sai ya ce miki akwai wani sallah da zaki. Sallah ya wuce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta da ke. Shi ya sa mu azumi. Banda lalacewa da bacin basira, bata kuɗi, bata lokaci, rabu da zubar da imani. Ke kaɗai. Allah ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya karɓa ibadun mu.